Assalamu alaikum masu kallonmu da masu sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. A yau AMD TV Hausa ta fito muku da sabon shiri mai suna Ilimi a Bayyane. Ilimi a Bayyane shiri ne da yake ɗauke da ilimi na abubuwa daban-daban. Ilimin zamantakewar rayuwa, ilimin zamantakewar aure, ilimin riƙe alkawari, ilimin abubuwa da dama na cikin wannan rayuwa shine wannan shiri yake ɗauke da shi. Ku ci gaba da bibiyan mu a AMD TV Hausa a cikin wannan shiri na Ilimi a Bayyane. Za ku ci gaba da ganin malamai daban-daban inda za su rinƙa yi muku abubuwa, su rinƙa fayyace muku abubuwa a ilimance, kowa da kowa ya ƙaru. A yau dai muna ɗauke da wani babban hamshakin malami a karamakallahu, bari ku ji sunan daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Assalamu
Akaramakallahu, barka da zuwa. Sanniya da zuwa, ƙoƙari. Na san masu sauraro za su zo su ji sunan malamin.
Gaskiya ne. Sunana Ibrahim Sharif Madabo.
Ibrahim Sharif Madabo. Masha Allah. Ibrahim Sharif, Malam Ibrahim Sharif Madabo, na san masu sauraro za su zo su ji takaitaccen tarihinka.
Gaskiya ne. To a gurguje, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqillah sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Ni dai an haife ni a Madabo. Kuma na yi karatu kamar matashin farko, na fara karatun allo. Shine na gida wanda na fara riska tukuna. Bayan mun girma kamar shekara 15 tukuna, dan da wayanmu aka samu firamare. Muka yi Dambazau firamare, daga nan kuma muka gama muka zo Gwammaja 1 na yi jiniya, sannan kuma na tafi ke Nasarawa, can ƙofar Nasarawa. To a nan na yi siniya, kuma tun da na gama kuma sai aka shagala da karatun gida dai na tsarin abin da ya shafi addini. To ba a tafi jami'a kawo karatun ba ne, kuma sai Allah ya sa dai aka haƙura haka aka yi ta yin dai na gidan.
To ai an je jami'a tunda har an yi a gida abin da ya shafi addini, ai babbar jami'a kenan ai. Wannan ita ce babbar jami'a. Abin da ya kamata a ce kowa yana yi kenan. A ce a zauna a gida a sami ilimi sosai, a sami ilimi na addini saboda harkokin rayuwa.
Gaskiya
To, masu kallon mu na san sun ji takaitaccen tarihin malam. Watan kai ka dai fara da makarantar boko ne, sannan daga baya kuma sai ka koma makarantar addini. A nan ka zo kai graduate ɗinka a ɓangaren makarantar addini. To malam, abin da za mu ɗan taɓa maganganu a kansa a yau shine akan ɓangaren zamantakewar aure. A wannan zamanin da muke ciki akwai matsaloli da dama da suke faruwa a ɓangaren harkar zamantakewar aure. Sake-saken mata akan harkar zamantakewar aure ya yi yawa. So mutane da dama sun kasa su gane cewar ga matsala, ga matsala, ga matsala. Sannan matayenmu da suke zaman aure sun kasa fahimta cewar ya za su zauna da mazajensu. Sun kasa fahimta cewar ya za su kyautata wa mazajensu. To wannan dalilin da ya sa muka gayyato malam a yau saboda ya zo ya fahimtar da jama'a cewar aure ba ƙaramin al'amari ba ne, aure abu ne mai daraja, a kuma faɗakar da mutane akan zamantakewar aure.
Gaskiya. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗan uwa musulmai maza da mata wanda suke faɗin duniya a kowane jinsi, shi Allah shi ya haɗa aure da ya ce a yi shi saboda shi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma sai yake cewa ya ma'ashara shabab, duk kowa ya shiga ciki. Sai ya ce tazawwaju, ku yi aure saboda Allah. To kuskuren da muka samu a iya wannan hadisin sai mu kwana ma ba a gama magana a kansa. Kuskuren da muke samu da ya ce a yi aure saboda Allah.
Saboda Allah.
To wannan saboda Allah ne muke kin yi. To bayan haka maza Allah ya faɗi wata magana ya ce innamal a'malu binniyati. Bai ce innamal amalu ba, bai ce binniyati ba, sai ce binniyati. To maganganu masu nauyi wannan hadisin ya ƙunshi. Kowanne da irin yadda yake ganin in ya zai auri mace a bukatarsa, yanzu auren buƙata ake, to dole kuma a ta samun saɓani.
Gaskiya ne.
Auren buƙata ake yanzu.
Gaskiya ne.
Har gobe za ka ga da iyaye maza Da iyaye mata dankar iyaye maza ma sun fi janye matsalarsu ta aure su bawa mata. Yanzu mata ne masu ragama aure, kuma ba mace ba ta shugabanci, kuma mace ba a ba ta ragama ta ja, amma yanzu mata ake bawa neman auren. Tun daga neman auren aka saba manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Neman aure yanzu in dai matarka tafi ka kuɗi, ta ɓarinta ake nema. Duk kai baka ma isa ma ka tunkare ta a ga wanda ta zo ba. Mu da muke da makarantu muke ganin wannan haɗin. Ko jiya na shiga wannan matsalar na warware ta.
Gaskiya.
Neman aure mata ne suke yin su da kai sirikin da su mata can ake gama mas'ala. Sanda ta caɓe to sannan uba yake sani. To shine rigimar da ake ta, to dole a ta saki. To duk kuma abin da ba a yi shi dan Allah dan manzon Allah ba, ƙarshen sa haka.
Gaskiya.
Dole a yi saki kuma a rasa yadda za a yi.
Gaskiya.
Yanzu idan kuna bibiyar Hizba, kullum ka je a ciki take. Wa'annan matsalolin ne kuma har duniya ta naɗe ba za a gama warware su ba, saboda asas ɗin da ake samu wajen neman auren saɓanin shari'a ne.
Gaskiya.
Na wajen ba ta kyaututtuka tun ba ta son ka har sai ta so ka, da kuma tsofaffi da za su sa ta a gaba. Ita kanta yarinya ita za ta gaya ma ga wanda za ka je wurinsa, in ka lallaɓa shi, shi zai kaza, shi zai kaza, ita za ta shirya mu. To saboda haka an goce daga kan ka'idar manzon Allah da kuma shirya bidiyoyin da ake da sun wuce ka'ida, wanda soyayya ta dan Allah da manzon Allah ba za a haifar da wannan ba. Shari'a tana kallo a aure menene take nema ne, sadaki, gara ake magana su. To amma yanzu lefe shi yake ba da tsoro.
Haka ne.
Yanzu lefe mata ake ba miliyan 1 su je su. To wanda ba shi da ita ba, ba kowa ne dan kasuwa yake da wannan kuɗin ba da zai kwashe sadaka ya ce ya je abu. To kuma yanzu in dai baka fito da wannan kuɗin ka bayar ba, kana ji kana gani sai dai ka haƙura da ita. To gara ka nemo ka bayar. Sannan kuma an daina bukunkuna duk a gidan iyayenki da aka sani, sai dai ka je ka kama wani guri da za a zo a yi baɗala, shine murnar bikin. Duk dai wasu abubuwa da Allah baya ƙaunarsu da manzon Allah su ake haifar da su a biki, shi yasa ake samun taɓewa a auren, ba za a taɓa samun albarka ba.
Gaskiya ne.
Ba za a samu albarka ba, saboda duk abin da annabi ya ce a yi ba shi ake.
Gaskiya.
Yanzu da manzo Allah ya ce samari ku yi aure, ya faɗi me za a yi, ya faɗi sadaki, yi maganarsa. Kuma kowa yi karatu ya san sadakin ƴaƴan manzon Allah, ya san sadakin matan manzon Allah nawa ya bayar, kuma malamai sun ƙididdige su, an san nawa ne. Duk da kar ka yo ƙasa daga abin da shari'a ta ce, amma dan ka ba da akasar ba laifi ba ne wannan.
Gaskiya.
Amma shari'a ba ta maganar laifi. To yanzu kuma ƙididdige laifi ake, kar ka ba da komai, kar ka ba da, kar ka je ka yo, dan duk kayan da yake ciki sun san shi, sun san kuɗin su. To ba sa son wannan ka je ka yo da kanka, sai dai ka ba su su je su sai abin da suke so. To kaga dole ne a rinka samun saɓani, kaga sarika tana magana da sirikinta, ka ƙaro mana kaza, ina babu, shi ma ya je ga iyayensa, ai babu yarinya ta kira ni ta ce kaza. Tun daga sannan an fara samun raini. Amma sirikan da ai ba za ka sai a gama bikin mata haihuwa, sai dai da wayo, da wayo ƙawayenta su jata ta shiga gidan, su ce za a wani gida, sai ta shiga sai ta ga gidan yarta ne. Mu duk da wayan mu, duk kakanninmu wallahi haka muka gani, ba san gidan iyayenmu ba da aka aurar da su.
Gaskiya.
Sai da wayo ƙawayensu za su ja su za a unguwa, kawai sai a sa ta wata ta shi fara shiga ta ɓoye, ta ɓoye a ban ɗaki, sai ta fito kawai sai ta ga yarta ce, kuma a hakan ma fitowa kuma za ta. To amma kalli surukan yanzu, tun a auren an saba yadda manzon Allah ya ce, a neman sa an saba, sannan ga uwa uba wajen ba da dama a yi zancen, tun ana ake barin alkhairin. Duk abin da Allah ba haramun ba ne a hira, amma tana da haɗari, annabi ya mata iyaka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakhlu wanna bi imra'atin illa wa ma'aha zu mahrami. Kada wani ikebe kamar yadda muke da kai ya zauna su hira ta soyayya da matar da ba ta saba ba muharram ba bace. Wadda ka je zance gurinta baka da alaka kai hira da ita. Yace illa wa ma'aha zu mahrami, sai akwai kanin babanta ko kanin babarta wanda dai a gabansa ba a isa ai abin da zai saba shari'a ba. To amma ba ma yadda ai irin wannan. Galibi iyayenmu yanzu ba mu dama suke yi, sai a ce je ki karɓi makullin ma ɗakin wani yayanki, shine nan yara ba za su dame ku da hayaniya ba. A yi saurayin girke-girke a kai masa, a sakan muku labule. Saboda kana son yasu, A kunna muku fanka, a zo a ta sa ma a kore yaran da taimakon uwar duk a kore yara kar su dami sirikinta.
Kunna muku fanka. Kar su dami.
Ka ga yadda za a zauna lafiya. Shi kuma manzo Allah ce yake duk inda mace da namiji suka keɓe, wa salisu kuma shaytan, shaytan shine na ukun su.
Gaskiya ne.
Lallai lallai sai ya zo sai ya takura. Shi kuma manzo Allah ya kuma cewa mutum ya sani kowaye yana da rabo a zina sai ya yi ta la mahalata. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya za a yi ka faɗa haka, kowane ɗan adam yana da rabo a cikin zina sai ya yi? Sai annabi ya shiga lissafi. Ce akwai zina da fami, akwai zina da aini, akwai zina da kaza, ita faɗa ita faɗa. To kalli yanzu waya, mace tana kunyar ta gaya ma wata magana kai da ita da nauyi, to za ta iya faɗa ma ita ta waya.
Ta waya.
Duk nauyinta za ta gaya ma. Daga sannan ka samu dama to shikenan. Kuma a waya ta sai ka kafi ta sanin yadda za ka yi attracting ɗin hankalinta da abin da ta fi so, ka je duk rintsi ka nemo wannan abin ka bata. Ita ko mace ashabul maisara ce, ta fi son ta ga ta ce kaza buƙatar ta ka ɗauko ka bayar. To da wannan aiki zina yanzu ta fi sauƙi miliyoyi fiye da aure, saboda tsadar da da kuma sakinsa da ake duk tsadar da.
Gaskiya ne.
To yanzu gyara akan wannan dole sai kotuna sun shiga, gwamnati ta shiga da gaske aikin zata ta haɗa kai da malamai an yadda za a yi aikin. Kaga kamar da gwamnatocin baya ai sun ɗauko wannan tsarin cewa an za a yi aure a kotu za a yi da sharaɗai. To kowa ya fara jin tsoro saboda me?
An fara jin tsoro.
Dan Allah kake son ta, iyayenka komai an duba duk abin da ka cancanta a shari'a za a baka, to shikenan aje a rubuta. Kaga arna ne suka ɗauki wannan tsarin.
Su suka ɗauka suka yi.
Kafin ka samu arne yana keta matarsa irin yadda mu musulmai da muka karanta addini muke keta su, da wuya.
Da wuya, gaskiya ne.
Da wuya. Kuma manzo Allah dama ya faɗo wata magana, ba wanda isan mutuncin mace zai daraja ta sai dan mutunci. To kaga ka kalli kishiyarta, wanda yake kallon mace saboda yana da iko zai sa ta kamar hula ya cire, ko kamar riga ya cire, ko canji ma ya fi ta wuya.
Gaskiya ne.
To sai kai mahallin da manzon Allah ya ajiye.
Gaskiya ne.
In maganar manzon Allah za a yi, to kuwa ajiye shi a bigiransa. Duk ƙanƙantar mace ba za ta raina a shari'a ba, kuma ba za ka ce ai bata isa komai ba na fi ta wayewa, a'a.
Gaskiya ne.
Shi yasa Annabi Musa yake cewa wa ma ubarri'u nafsi, kaga kansa ya faɗa, sai ce innan nafsa la ammaratun bisu'i, sai ka ita suna ya ce illa man rahima rabbuhu, illa ma rahima, ai man rahima rabbuhu, kawai sai wanda Allah ya kwata.
Kansa ya faɗa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kakkace ai wance ta isa, haba ai babba.
A to malam, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, in ya so mu je mu ɗan sha ruwa, in ya dawo, in ya so sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya ba.
To masha Allah.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin wannan shirin namu na Ilimi a Bayyane. So malam, akwai ɓangaren da nake so mu taɓa kuma daga cikin zamantakewar aure.
Na'am.
Akwai mata da zaka gani matan aure ne amma suna ƙin bin umarnin mazajensu. Mace sai ta shirya za a yi bikin wata ƙawarta, ko za a yi sunan wata ƙawarta, ko za a yi wani shagali na wani abu daban, ta tambayi mijinta za ta fita, mijinta ya ce a'a kar ki fita, amma daga ya sa ƙafa ya fita sai ta sace ƙafa ta fita ta je wajen bikin, sannan kuma ta dawo. In ya dawo ya ce mata dan me, ƙarshe in ba a yi wasa ba a zo a tada rigima ko wani abu. A taƙaice dai matan da suke ƙin bin umarnin mazajensu, me hukuncinsu?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Ai in komar da kai baya, na faɗa ma ce a farko manzo Allah ya wata magana. Ai ba umarni bayar ba, labari yake bawa, ya ce haka muke. Akwai wanda zai auri mace saboda kyakkyawa ce, ba abin da ya shafar da taimar biyayya, kawai kyanta ne burge shi, kawai a ce matarsa ce.
Ya aure ta.
Yawwa. To kaga wannan ba haramun ba ne ba fa, a'a kam ka san dai me ka ɗauko kawai. Saboda ai annabi ya woni ya ce na hane ka da auren wace ce hadara'ud dimani, kyakkyawa a fuska, ga gashi ga komai da ka faɗa, amma mummuna a zuciya, zahiru ha malihan batilu ha qabihan. Ga ta a waje son kowa kin wanda ya rasa, amma halinta ba ko kare. Annabi ce na hane ku da irin wannan. To mu kuma irin wannan muke ɗauka. Ai shi da zaka ji ana karin magana ana cewa komai ya ce ne fara ce, baka da matsala, a dai ga fara ce.
A dai ga fara ce.
To sai ce akwai mai auren mace saboda kyakkyawa ce, akwai mai auren mace saboda ƴar gidan wane ce, burinsa a ce ƴar wane ce a gidansa.
Ɗan wane ce.
Akwai mai auren mace saboda mai kuɗi ce. Akwai mai auren mace saboda addini. Sai ce amma alaika bi zati dini, saboda mai taribat ya daka. Ai shawara ya ba mu, ya ce duk wannan ba haramun ba ne, amma shi abin da yake hangowa wanda ba mu hango ba, Ko ba za mu taɓa hango shi ba sai mun koma abin da ya faɗa mana. Ya ba mu shawara mu nemi ma'abociyar addini. Dan me taribat ya daka? Karin magana yayi, ‘ya'yanka za su yi albarka. Kai kana da ilimi, almajiri ne, ita ma almajira ce, za a samu sauƙin tarbiyya. Abin da suka taso suka ga kuna yi shi za su yi. Amma waccan da ka ɗauko, mu abin da yasa nake yawan gaya ma irin wannan, mu muke da'irarsu, mu muke karɓar irin wannan rikicin. Kamata ima a shawarce wanda duk ba a harkarsa yake ba, in ya tashi neman aure zo gurin malamin makarantar islamiyya, ya ce ina son ka malam, ka san da ya fara bincike a kaina, ka fara sanin ni waye, sannan ka ban dama in zo makarantarka, duk wanda na nuna ina son ta ka gayan halinta, in je mu ga da iyayenta. Kamata yi malam makarantar islamiyya shi zai rinka zaɓo ma aure, saboda shi ke tara kowace, ya san ɗabi'a, ya san halinta. Kai kaɗai ka tafi, to mai kyau kake so. To amma da yake ɗan adam Allah ya halicce shi da mabambanta ɗabi'o'i, abin da yake so zai je ya ɗauko, kuma in ya je ya ɗauko ba zai shawara da kowa ba sai in za a kai muku kuɗi. In yana da kuɗi ba wanda ya isa ya faɗa mai ya ji wance ka ɗauko, zai ce eh kawai a yi min addu'a, ba buƙata yake ba ya janye ba. Iyaye ma kana da kuɗi ma ba su isa su hana ka auren wanda kake so ba. To saboda haka san da ta zo ka daina tunanin za ta taɓa kyau ka ɗauko, to dama tana da kyau. Sanda duk ta munana ma za ta zama ta fi kowanne abu muni a tare da kai, za ka sake ta. Sanda abin duk da take so ta mallaka, kai kake so ka mallake ta, ya dama ita ba son ka take ba. To shikenan ka aure ta, za ta ɗora ma abubuwa, sai ka zo da kanka ka tuna kai fa ba ta fa isa ba. Za ta ce ai dama ba ni nace ina son ka ba, kai kaga kala ta ce kai banda wancan mata ce kaza, ai ba zan aure ka ba. Kai kuma sai ga haka kika ce, to tafi gidan uban naki, sai a sake ta. Sai kai mamakin cewa wancan dukkan ta mijin ya sako ta, mai ta yi, sai ya zamo kuma aibi da ita, kowa sai ya zamo yana jin tsoron ya aure ta. Wannan ko ba wai sai mara mutunci ba, har masu mutuncin wannan hadarin yana kansu. Sanda kake son ta kafi kowa bibiya, amma ta zo haihuwa ɗaya biyu uku sai auren ya zama mata masifa. In ka sako ta ba mai iya aurenta. A kowace ta zo ta ce mu don Allah in mata addu'a, mutuwa a bata da sati 2 mijinta ya sake ta, har yanzu wallahi ba wanda ya taba tsaye da ita ce na santa. Me tewa Allah na ce ban sani ba wallahi. To in ka lissafa shekarun musibar ce yawa. Na ce yana nan, ta ce yana nan da rai. ‘Ya'yan mu bi da shi wallahi ya saki. Wallahi har yanzu malam ba wanda ya taba tsaye da ni a hanya. In nuna da wasa ma ni hira da shi. In ci kwalliya in fita in tafi nan in tafi nan inda ya kamata in hau adaidaita sahu ce ta ce in ki. In zo titi in tsaya in ta jiran adaidaita sahu suna wucewa in ki, in dan shiga in zirga zirga in dawo don wani ya tsaye da ni, ta ce wallahi har yanzu ba wanda ya taba tsaye da ni. To saboda haka ka ga ka duba irin wannan me yake jawo shi? Dama ka san tafi ƙarfin ka, kuɗi ka nuna ka aure ta, to ba za ta juyu ba. Kuma akwai malamai wanda suke da a wasu malamai ne masu ɗora irin wannan a hanya. Mutum ba a yi bikin ba za ta fara zuwa gurin malamai, ku riƙe min shi, aurensa nake so ne, mai mugun kuɗi ne.
Gaskiya.
Kai kuma idan ka ya kulle sai ita ɗin, ko nawa za ka kashe sai ita ɗin. Su suka sa a auren ya zama haka. Shi kuma annabin wannan ya ma ce duk bikin da aka yi shi da sauƙi alkhairinsa ya fi yawa. Babu alkhairi da yawa a cikin auren da aka narka uwar kuɗi aka yi ɓanna. To kaga ba ta ƙaunar ka, ka nuna ƙarfin kuɗi ka auro ta, ba za ta juyu ba. Ita mace kuɗi ko talauci baya sa ta zauna wallahi. Kuɗinka ta zauna sai ta fita gurin sarki ta tafi gurin mai sai da doya, kuma ba za ta kuma jin kanta ba. Gashi nan kana karanta littattafan tarihi zaka ji matan sarakuna sun fita sun tafi, sun mafarauta sun aure su, in ya tafi danna daji sai wata 3 zaki gan shi ba wasu kaya cikakku da zai sa, kayan fata ne, amma ta fito daga gidan sarakuna da ake mata jiniya ake mata algaita, ta dawo ta zauna gidan mafarauci kuma ko kanta ba a ji, ba ta da garanti mace. To mu namu yanzu wannan musiba ce ta daren mana, kuma wa ya ja mana shi? Samarinmu. Samarinmu ne suka jawo mana yanzu. Zina yanzu ta fi aure tsada, ba ga talauci ya shigo. Kuma dama manzon Allah faɗa in duk sanda matan aure suka kece suka faɗo fagen da Allah ya ce kar su ƙetaro suka ƙetaro, to Allah zai kunno musiba, ba zai kalli kowa ba, kan uwa da wabi za a yi. Allah ya ce to maza Allah ya ce na kirki idan sun shiga masallaci suna addu'a, ya ce ba zan kalle su ba, zan ta zubo masifar zubowa. To kalli yadda muka zama society din.
Ba bazawara ba. In annabi ta ya tausaya bazawara, saboda ita kaɗai ta san musibar da take ciki. Da dafawa take, amma yanzu dafa za a san mata. In ma suna da yawa ba za a bata ba. Kullum a cikin gori take. Amma ba su suka ziga ta ta fito.
Gaskiya ne.
Ko ba za sun gaji da ita yanzu.
Gaskiya ne.
To saboda haka ta ya za a ita ci da kanta sai ta fita. Ba mata aure ba, ba bazawara ba, ba budurwa ba. To wa za ka kalla? Wa za ka iya tsarewa? Duk wanda akwai matan da aka kawo su muna hizba, aka kawo su. Na kalle su ce ke dan zatin Allah me ya fito da ki? Kafin ba musu magana koko da kosai aka kawo shauran guda biyu. Sai ɗaya ta ce ta rantse da Allah sai dai a fita da gawarta ba za ta ci ba. Sai ɗaya ta ce ba mu mu ci. Sai ya ce to ke karɓi ki ci. Sai ta ce mata wallahi wannan shi ya fito da mu karuwanci. Ta nuna koko da kosan ta ce shi ya fito da su karuwanci, da da shi a gida ba za su fito.
Koko da ƙosan.
Haka ta ce mata. Ta ce wannan da kika ce ba za ki ci ba, wallahi azimu shi ya fito da mu karuwanci aka kama mu. Dan mu je mu samo mu ci da kanmu mu ci da iyayenmu. Duk gurin ba wanda bai shiru ba. Ita wacce ta ce ba ta ci ba, rigar da take jikinta ta fi 15,000. Ta ce ba da tsiya nake karuwanci ba, ku kalle ni nan. Ba abin da babana ya rasa a duniya. Sai ɗaya ɗan hizba sai ɗauko wayarta ya ce ka ga wayarta nan. Dan ba san sunan wayoyi ba da na gaya ma, ya ce wallahi ko yanzu ta fi 150 wayarta. Amma wanda aka kama ta da shi ko naira 5 ba shi da ita.
Naira 5?
Eh, ita ce take biyan sa. Me ya jawo? Tana son aure, ta gaya uban ya yi mata aure, ya ce ba zai mata ba yanzu. Ga abin da yake, ga level ɗin da yake so ta kai a karatu. Ita kuma ta ga ba za ta iya zama ba, tana da waya ta iya daddana ta ta kira duk wanda take so. Kuma har ijata ta fita ta je kuma aka kama su. Saboda haka ba ta jan ɗar a kira babanta za ta yi wannan jawabin. In an kira babanki zaki ta ce haka tafi so ya ga halin da shi ne ya sata. Kuma a zahirin shari'a wannan haka ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Allah zai sa shi a wuta. Dan annabi cewa kar ku sake ƴaƴanku su kai shekara 12 a hannu. Tazawwaju, ku aurar da su. Suna balaga ku aurar da su. Wonin ma ya ce kar ku sake su fara al'ada a gaban ku. Dan ka san ba haramun ba ne. Masu rigima ta yanzu aure ka a aurar da ke cikin auren shekara 18 nasi ne? Ai ba nasi ba ne.
Gaskiya ne.
Umma Kulsum da ƴaƴan manzon Allah wa ya aurar a wannan shekarar?
Shi wannan abu kawai ina ga kaman constitution ne na Turawa.
To sai a ba Qur'ani a karɓi to in dai za mu karɓi constitution mu hakura da duk musibar da za ta zo mana. Ai su Turawa manzon Allah gaya mana i anasi na Qur'ani ya ce aduwwul lakum fattakhiduhu aduwwa. Ta ya za ku makiyinka ka riƙe shi mutukar abokin gaba kuma sai ka ɗauke shi masoyinka har ka rinka san abin da yake so ka bar shari'ar ka kai, to ai rigima kake da Allah. Ba za a zauna lafiya ba. Sannan duk kake son bala'i ja wanda baya rabuwa faɗan to tsokana Allah. Ba za ka taɓa zama lafiya ba. To wannan shi muke. A taɓa manzon Allah, a taɓa manyan bayan Allah, a tsit. To sai Allah ya ta kunno bala'i marasa yanda za mu yi da su.
Gaskiya ne.
Kakanka ka tashi ka gani ba shi da ko sisi. Ga babanku a talauci, kai ma ga ka a talauci, kana neman kafi ai a talauci. Kasa ba za ta gyaru ba, kullum sabon bala'i ne yake zuwa.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amma da za mu ɗan takaita saboda yanayin lokaci.
Masha Allah.
Mu ɗan takaita kuma zuwa wani lokacin idan Allah ya sa an ƙara ziyarto mu sai mu ƙara taɓa wani ɓangaren.
To, masha To, masha Allah.
Sai kai sallama da masu saurare.
To masu saurari ne mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A to masu kallon mu, a nan muka dakata da wannan shiri namu na ilimi a bayyane daga gidan TV AMD TV Hausa, inda ni Shafi'u Muhammad Babaji zan dinga kawo muku wannan a dukkanin mako. Mun gode. To malam, sai an jima.
Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Masha Allah.
To, yau.